A'a, ba haka ba ne, kin ga abin da iyayen ki ba su so. Me haka? Me ya faru? Menene? Yi mun magana. Ke riƙe. Zauna, zauna, zauna.
Me faru?
Ba komai. Ba abin da ya faru, amma muna magana. Ba ki kawo min ruwa ba tun da na zo nan.
Ya haƙuri.
Hajiya! Ina so ki saurare da kyau, saurare da kyau. Ina roƙonki, inda kika ba da baby, baby, baby.
Baby, baby, baby. La. Allah ya mata rasuwa.
Kar ki ba da Haidar, ba don komai ba, sai don ya rinka mana addu'a. Ina fata kin saurare ni da kyau.
Nan ma kuma ka fara biyo ni? Ka fara biyo ni? Ba za ka rabu da ni ba ko? Ba za ka fita daga harkata ba ko? Ba za ka je ƙarƙashin ƙasa ka kwanciya ka rabu da ni ba ko? Ƙarye banza. Mu kanmu akwai ƙwari, wani shedan ko wani guntun aljani, ƙaramin mushiriki mun fi ƙarfinsa. Na so in ba da Haidar ɗin tun yaushe. Tun yaushe. Wata shari'a ai sai dai a lahira.
Ka daina sa damuwa a zuciyarka. Domin idan kana sa damuwa a zuciyarka, za ka iya kamuwa da cutar hawan jini. Ka fahimta ai? An riga an faɗi. A baya malamai na faɗi kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne. Za ka mutu, zan mutu, iyayenmu sun mutu, kakanninmu sun mutu, sannan 'ya'yanmu da muka haifa ko da za mu haifa za su mutu. So ba wani abu ba ne, ba sabon abu ba ne mutuwa yau. Amma idan za ka zauna kai ta kuka kana wannan, mamaci ba abin da yake buƙata ba kenan. Abin da yake buƙata shine addu'a. Amfanin haihuwar kenan. Shi yasa ake so ɗan adam kafin ya bar duniya a ce ya hayayyafa. Domin me? Domin in ya bar duniya 'ya'yansa su yi masa addu'a. Shine kawai abin da yake buƙata. Ka fahimta?
Shikenan, ya wuce. Allah ya ji kanshi.
Yawwa, amin amin.
Allah ya gafarta mishi.
Abin da yake buƙata kenan.
Na ji kamar ana kiran sallah, ya kamata.
Eh, ƙwarai da gaske. To mu je mu sallah ko?
Bismillah.